Alhamdulillah, ya zan yi? Na kasa fahimtar komai akan Hauwa. Duk abin da zan yi idan na yi dan ita na yi, amma saboda son kai ta yi tafiyar ta, shi yasa ba mu bayan ta ba. Katse mishi magana Alhaji Ahmad ya cikin natsuwa ce mishi, baka da wani excuse, domin kuwa da saka hannunka komai ya faru. Kai da kanka ka gaya min ka sha dukar ta, amma haka bai sanya ta barka ba. Kar ka manta, tun daga saka hannu a jikinta kimar ka ta fara raguwa a hankali, tana haƙuri da kai, baka fahimci tsawon lokacin fa. Ni da kai mahaifinta yake gaya mana cewa ba za ka iya riƙe ta ba, don ya rene ta da soyayya ce, ya rene ta ta yadda babu abin da ta nema ta rasa. Haba Ma'aruf, wai yaushe ka zama mara kirki ne? A ranar da abin zai faru kake gaya min baka san tana ajiye da dukiyar ta ba, sai da ka zo zaka fita neman aiki ta ciro ta miƙa maka, sannan ta kuma ce maka ba ta jin daɗi. Kai kanka ka yi imanin ba za ta iya tafiya ba a ranar. Yarinyar da muka zo da kayanta sama da akwati bakwai, sai da aka wayi gari rigar da take sa babu maraban shi da ta almajirai, sannan ka ce ta gudu ne tana da dukiya a hannunta. Kai a tunaninka da tana son guduwa ai da ta tafi tuntuna, amma saboda soyayyar da take maka yasa ta tsaya wa kayanta da ta ɗauka ta baka, sannan ta tashi gudun da kake faɗa ba ta tafi da komai nata ba sai wannan duwatsun. Haba Ma'aruf, idan mai magana wawa ne, ai majiyin shi ba wawa ba ne. Ka yi nazari da kyau, shi yaron da ake son ya bi ra'ayinka, ka taɓa tambayar shi me ke damun shi? Baka taɓa ba. Da zarar an gaya maka yayi kaza ran ka ɓaci, zaka hukunta shi saboda zunzurutun san kai. To wallahi matakar ka ɗore a haka, tabbas akwai matsala, domin kuwa za a wayi gari yana adawa da duk wani abin ci gaba da zaka kawo mishi. Ka yi nazari da magana ta, ka yi dubi da abin da na gaya maka. Matsalar Amil daga cikin gidanka aka faro shi, kai kuwa ka yi watsi da naka a lokacin da ake buƙatar ka more shi ya juya maka baya. Sannan maganar gaskiya, in dai yadda ya kawo ƙorafin yarinyar bata mishi ba, kawai a haƙura da auren. Ba zai yiwu ba, yarinyar sai aura. Na ji na yi laifi batun auren Sidira ko Amil yana mutuwa ya dawo sai ya aure ta. Balle kuma babu abin da zai faru, aure ne sai ya yi shi in dai ni na haife shi. Duk wannan musariya wanda suke, Alhaji Abubakar yana jin su. Gyara zama yi bayan ya kalli Alhaji Ma'aruf ya sauke numfashi, sannan ya ce musu, wato wani kuskuren da muke aikata ba mu sani ba shine haɗa iyayenmu mata da matan aurenmu, ba don komai ba sai dan babu wata uwar da za ta jure ganin wata ta juya mata ɗanta, musamman iyayenmu da suke a duhun kai. Kaga irin wannan al'amarin ya sa na raba gidana biyu. Mahaifina tana can bayan layin mu, har da yan aikin ta da duk wani abin da take buƙata na tura mata, har mota na tanadar mata, na saya mata da direban ta guda. Na yi ƙoƙarin tsayawa namijin duniya, ba macen da za ta raina min uwa, ba don komai ba sai don kawai na tsira da kwanciyar hankali na. Ka natsu da kyau, ta ya za a yi a ce da komai sai mahaifiyarka ta sani? Wannan shine dalilin da ya raba ka da matarka. Ka yi ƙoƙarin raba gidanka, ko da mahaifiyarka ba ta da matsala, akwai mai kaiwa da komowa. Da haka ka yi wa kanka adalci, wallahi wata rana za ka ji kunyar wofantar da shi da kai. Shiru yana nazarin maganarsa. Gaskiya haka ne, babu ƙarya a cikin maganganunsu, amma kuma ta ina matsalar take? Na rasa fahimtar komai, wallahi sai na ji kamar ba ni ba. Yi mana, saboda baka nazarin abin da kake, kawai zartarwa kake da umarnin mata, su kuma nazarin su bai da tsawo kamar namu. Alhaji Ahmed, ba na ki maka ba ne, yarinyar tana buƙatar Ahmed a rayuwarta. Mareniya ta ƴar ƙaninmu da aka kashe a rikicin ƙabilanci na garin Jos shine aka dawo da ita Haɗeja. To yarinyar tana fama da gallazawar jama'a gidan da take, shi yasa nake son aura mishi ita yayi renanta, dan bata wuce shekara 11 ba. Sake baki suka yi suna kallon shi, ganin da gaske yake yasa su miƙiya suna faɗa, amma baka da mutunci wallahi, ba da ni za a fara batun sulha abuse ba. Kawai ka nema mishi manyan yan mata, amma yar 11 ina magidanci irin shi zai haƙura da ita? Idan ba so kake a buga ka a jaridar Daily Trust ba, in ji Alhaji Abubakar. Murmushi Alhaji Ma'arif ya yi, sannan ya ce musu, babu abin da zai yi mata ko da an yi auren, karatu za su tafi, shi zai tafi masters, ita kuma za ta karasa primary zuwa secondary kafin ta dawo ta ya dawo tana secondary. Sake baki suka yi suna kallon shi, ya sake murmushi sannan ya ce musu, ba zan hana shi tafiya da ita ba, amma ku yi nazarin tafiyar shi kafin ya rabu da ita. Dole zai so alaka da ita ko dan ya ji haushin renanta da yayi, sannan dole shakuwa za ta shiga tsakanin su. Kun ga kenan haka ya ishi amfani ya sauya halin shi. Zama Alhaji Ahmad yayi sannan ya ce mishi, kuma yayi kyakkyawan tunani, domin kuwa shi zai more ƙuruciyarta. Dariya suka saka abinsu tare da bin yaran da addu'a. Ko da Alhaji Ma'aruf ya koma gida, nan Hajiya da ya Hindata suka kitsa masa komai. Murmushi tare da godewa Allah da ya haɗa shi da abokan arziki, domin kuwa zai yi wuya ka fahimci yadda mamaki ya rufe fuskar shi yanzu da a ce Amil bai zo ya faɗi ra'ayin shi ba. To da ba makawa laifin uwa na zai gani, don haka ya bar ɗakin suna tsammanin zai Haurawa uwa ne sai suka da shiru, bai kuma banta kan zancen ba. Tana tsaye kamar wata status, sai haɗe yawu take tana kallon yadda kowa yake ɗiban tuwon masara miyar karkashi. Gashi ta yi kyau koriya shar, sai wani ɗaukar ido take har tuwon ya ƙare bata samu ba. A wulaƙance Lantana ta kalle ta, sai ta ce mata, "To uwar Haladu kakar Musa, zo ki ɗauki sauran mara ki dama, ga ɗanɗano can a ɗaki ki saka sai ki sha. Dan babu miyar ta ƙare, ni kuma ba ni da manja ko man gyaɗa da zaki ci tuwon da shi. Yar banza, nan da wasu watanni zaki daina cin cimar mu, zaki koma ta yar birni ja'ira kawai." Jikinta na kyarma ta wuce inda ta ga tuwon yayi sanyi. Da ta kula sai ta ga ashe na jiya nema, don haka ba ta da zaɓi ta shige cikin ɗakin ta ɗauko ɗanɗanon ta dama tuwon ta ɗiga ta fara ci. Haka kafin wani lokaci har ta cinye. Hamdala ta yi, sannan ta koma can gefen kicin ta zauna tana kallon Saratu Sahiya. Sannan ta kiya ta zo, sai sauran 'yan matan gidan suka shirya suka nufi maciyar da take ƙofar gidansu, ita kuwa ba ta da damar fita. Sidira da sauri ta miƙe tare da cana, "Am inna, zo ki kashe min kwarkwatan nan, wallahi sun dame ni." Da sauri ta iso ƙofar ɗakin Lantana ta buɗe wani dambun kanta, ya ilahi, wato tsabar ƙazanta gashin har baka hango layin kitso. Ga kan a duskure. Lantana irin siraran matan nan ne, ga ta baka mai tamusasshen fata. Hancin ta kuwa ba laifi dan ya so zama siriri amma ya koma babba. Yar banzan bakin dan cewa bakwai mike ce ke ba. Aiki yar wata 7 ce, shi yasa baki girma ba. Sai shegen wayo da idanuwa kamar babanin tsaka. Wannan aka aurar da ke, ai daren farkon sai dai a fidda gawar ki, yar kwankwaso uwa yar kashi kanwar tusa. Haka take kallon Sidira take kare mata tanadi. After few weeks, babban tabarma aka baje a tsakar gidan ana fidda kayan auren da Hajiya Uwani ta haɗu tare da aminanta matar Alhaji Ahmad da Hajiya Sakina matar Alhaji Abubakar da Hajiya Ubaida. Ita a tunaninta a ba wa Hajiya Surayya kuɗin su shiga kasuwar Dutse a so yar kagudu ka samu lafiya. To asalin haɗa kayan ba ma a gidan Hajiya Uwani ta haɗa ba, don kaiwa gidan abokan shi ta yi domin turamin atamfofin Kwatano suka je suka sayo su tsaf. Des kuwa Hajiya Ubaida da za ta tafi China aka bata kuɗin aka suka siyo. Sauran kayan ne da kayan kicin suka siyo a Dubai, don ya saki kuɗi kuma bai taɓa aurar da yara ba. Sai wannan karin duk a cikin kayan da aka siyo na Sidira ne babu bara, amma ba laifi kayan sun haɗu iya haɗuwa. Kuma Gali da Aliyu sun haɗa ƙarin kuɗin su, abin gwanin sha'awa. Kallon kayan Alhaji Ma'aruf ya yi sannan ya ce mata, "Allah ya miki albarka Rabi, na gode sosai. Ga shi ke da 'yan tim ɗin ku kun haɗa min abin da ban zata ba." Bayan an gama haɗa kayan kowa ta ce musu, "Ni zan ɗauki kayan Amin, sauran kuma su ɗauka su kai ɗakin iyayensu. Na gama na, sannan ga wannan 'yan kunnen da sarƙoƙinsu da zabban su azurfa ne na siya musu, nawa gudunmuwar kenan." In ji amarya, wato ba ta gamsu ba. Sannan ta miƙa Alhaji Ma'aruf wani ƙaramin akwati ta ce ya buɗe. Yana buɗe ya ga wani kyakkyawan zoben azurfa tare da set ɗin shi, duk ya fi na sauran haɗuwa, an rubuta AS. Murmushi sannan ya ce mata, "Allah sa ki gama da duniya lafiya, mu kuma mu ƙare da duniya a lalace ko." Alhaji Ma'aruf, wallahi kama kai kanka wutar jahannama ko. Murmushi sannan ya ce mata, "Habbaratu, baki da haƙuri, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Kin san nawa kuɗin abin da ta saya ne? To ba na son haka." Shiru ta yi tare da kau da kanta. Ita ko Hajiya Uwa ne ko a jikinta ta ce mishi, "Abban su kayan kicin na 'yan mata na saka musu na gudunmuwar, har da zanin gadon na ƙara musu yadda su ma za su fita." Jinjina kai yayi tare da jin ƙaunarta, yana kuma ƙara huta zuciyar shi. Matar ta san me take yi. Bayan ta gama mishi bayani sannan ta ciro sauran canjin shi ₦32,000 ta miƙa mishi ta ce mishi, "Alhamdulillah, na gama aikin da ka sa ni, ga sauran canjin ka, da fatan komai lafiya. Ga list ɗin abin da muka kashe duk zaka gani a nan, sai ka yi min bayani idan ban rubuta komai ba," ta faɗa mishi tare da miƙa mishi wani dogon takarda. Sannan ta shiga kwasar kayan Amal ita da yaranta suka kai ɗakin ta, don tana ƙoƙarin danna zuciyarta ne, amma tana jin yadda suke mata magana ƙasa ƙasa tare da tsaki. Ita ba mutum mai son rigima ba, shi yasa ta bar musu gurin ta su cinye kansu, ina dalili. Bayan ta tashi shi ma Alhajin ya miƙe ya bar su a gurin. Aiko suka shiga kushe kayan, wasu na cewa an cuci abban su ne, zagi irin rashin da'a haka suka yi. Suna cikin haka Oga Amin ya shigo yana jin yadda suke zagin Hajiya Uwa ne tare da yaran su. Kawai ya gyara murya sannan ya ce, "Ku da aka zagi Ummi da ku, ku tashi ku fara tsallan kwaɗo kafin na shiga ɗakin na fito." Sun san tunda ya ce ba makawa sai sun yi shi, na haka suka miƙe tare da fara tsallan, shi kuma ya bar su a gurin, ba su isa ko huta ne ba saboda halin shi. Yana shiga ɗakin shi ya ga kayan kamar wanda aka zage shi, ya hau faɗa da fushi. Ƙarshe ya bar gidan ma ba tare da ya yafe wa masu tsallan kwaɗon ba. So mai saurare, kada ku.